Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Shirin Tsakar Dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke duba ga wasu ƙulle-ƙulle ko sirrika na siyasa domin fito muku da su a zahiri tare da auna fahimtar ɓangarori na bayanan da ake iya samu domin yin alƙalanci game da abubuwan da muke gudanarwa a da'irar mulki da siyasa yau da kullum. Baƙonmu, kamar yadda kuka gani, za mu iya cewa ba baƙo ba ne, domin a baya-baya ya baƙunce mu cikin wannan fitaccen shirin naku na Baƙon Mako, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, wadda ya yi bayanai kan al'amura da dama a cikin wancan shiri. Wadda yau gashi a cikin shirin Maraicen Kura. Dr. Muhammad Tahir Adamu, a madadin masu kallon mu sai a yi sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda muka nema wancan karo, muna godiya ƙwarai da gaske, baba, da ka bamu wannan dama. A matsayinka na gogagge kuma fitaccen ɗan siyasa, akwai manya-manyan jagororin siyasa a jihar Kano da mutane da yawa wasu bin su suke yi a makance ba tare da sun san su wane ne su ba ta fuskar mulki da mu'amala. Jagororin dai ba su wuce guda uku ba: Sanata Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna wadda shine shugaban jam'iyyar APC da take mulkin ƙasa a yanzu. Kowanne mun ce za ka zo ka yi mana bayani filla-filla wane ne shi ta fuskar mu'amala da kuma al'amuran siyasa ko mulki. Ban san baba da wanne zai fara mana bayani ba. Daki-daki dai masu sauraro da masu kan su ji wannan cikakken bayani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waɗannan manyan mutane da ka ambata, in za a yi magana a siyasance, to sai a yi maganar mulkin su. Yadda suka taho. Wanda ya fara yin gwamna a Kano a cikin su shine Rabi'u, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga shi kuma sai Malam Ibrahim Shekarau, mai girma Malam Ibrahim Shekarau, shi ma Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Na ƙarshen su sai Dakta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To haka suka taho a tsarin da mulki ya taho.
To baba, zan so shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shine na ƙarshe. A fara da guda biyu.
To, Malam Ibrahim Shekarau malamin makaranta ne, ma'aikacin gwamnati ne, alhamdulillahi na saba da shi tun daga a secondary school. Muka haɗu, muka je jami'a Ahmadu Bello University ya yi, kowa yi karatunsa iri daban-daban. A lokacin mu muka tafi Bayero, jami'a Bayero tana ƙarƙashin, kamar da nake faɗa, jami'ar Ahmadu Bello. Amma campus ɗinsu a nan Kano yake. Su suna Zaria, mu muna nan. To amma dai duk activities ɗinmu, abubuwan da muke yi, muna yi, muna abin nan a haɗe. Akwai wata ƙungiya ta wato ɗalibai musulmi wadda ake kira MSS. To kusan duk wani ɗan arewa da yi secondary zuwa jami'a ya biyo ta cikinta, saboda ita ce ƙungiyar da take haɗa musulmi a cikinta. To a nan muka haɗu da shi Malam Ibrahim Shekarau, muka yi zumunci, mutum ne mai son harkar addini. Ya ba da gudunmawa ƙwarai a harkar addini ta wannan ƙungiya MSS ɗin nan. To daga MSS ɗin nan har aka je jami'a ana MSS, akwai wani abu da ake ce masa vocational course da ake haɗuwa a gari gari, yau a je Bauchi, gobe a je Gusau, gata a je Lagos, citta a je haka. Duk shekara in aka yi hutu na ƙarshen shekara sai a haɗa a je wani gari a je a yi IVC, Islamic Vocational Course ake. To mun shahar haɗuwa da shi a nan. To kaga, to daga nan ya zama ma'aikacin gwamnati, ya yi principal, ya yi malam, yana malamin makaranta, ya yi principal a Hadeja, ya yi principal a Kano, ya yi principal a Rumfa, ya yi principal a ina, a ina, a ina. Daga nan dai likafa ta yi gaba, ya dawo ya zama darakta. Daga nan kai a permanent secretary. A lokacin da ya permanent secretary, wannan ƙungiyoyi namu na musulmi muka ɗauka cewa namu ya samu, don haka muka to aka taya shi, muka yi masa abubuwan arziki, aka taimake shi, muna tare. To wannan bata hana yana wannan yana zuwa harkokinmu a Hudaybiya. Ana akwai cibiya da aka kafa ta addinin musulunci a Hudaybiya, ana koyar da mutane, ana koyar da Manya ana koyar da yara, ana mata suna da nasu, yara suna da nasu. To manya ma kowa ya gama karatu sai ya zo wurin ya zauna da la'asar ana to Malam Ibrahim Shekarau, to an dai haka. To wannan ta sa Malam Ibrahim Shekarau yana da ƙoƙarin sanya yi siyasa, amma yana aikin gwamnati. To sun haɗu sun yi ta harkokin siyasa tun a wancan lokacin kafin ma abin nan ya dawo, wato a dawo mulkin farar hula. Saboda haka ana zamanin soja, yana ta ƙoƙarin sa ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. To aka zo aka dawo mulkin farar hula, mai girma Kwankwaso ya karɓi mulki. Saboda haka yana nan. To kamar yadda aka saba, idan mutum yana tsokale-tsokale a gwamnati kuma yana ma'aikacin gwamnati, to gwamnati ba za ta yarda da shi. Saboda haka shi mutum ne mai faɗin abubuwa, ya faɗi nan, ya faɗi nan, ya nuna baya ba. Sai aka samu rashin jituwa da takun saƙa, yana permanent sakatare ya bar gidan Murtala kuma aka mayar da shi cabinet office. To a cabinet office a can kaga ya zama shine wata kamar makogoron gwamnati, tunda a nan ne sakataren gwamnati yake. Shi kuma shine permanent sakatare mai kula da harkar mulki. Don haka kaga babban mutum ne. To haka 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 an dai samu takun saƙa wanda ba sai mun yi bayanin su ba tsakanin su da mai girma gwamnan wannan lokaci, shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙarshe aka cire shi daga permanent sakatare, aka mai da shi malamin makaranta a CAS, ya tafi can. To yana CAS.
Wato wani hukunci aka yi masa kenan saboda irin wancan hali nasa da ka faɗa.
Abubuwa nasa na shiga sharaba shanu shi da tsoma baki a cikin abubuwa. Saboda haka sai ba a korar ba, amma dai sai aka mai da shi malamin makaranta.
An mai demotion.
Wato ita gwamnati tana da dama, kana mukami kaza, ta mayar da kai waje kaza, ko ta mayar da kai kaza, ko ta yi maka kaza, ko ta yi maka kaza, duk tana da wannan dama. Korarka ne ba ta da dama, ko ta ci mutuncin ka, ko ta yi kaza, sai bisa doka. To amma dai a cire kai kuma baka da ikon ka ce ba za ka ba. Da aka kai ka kana nan, sai a kai ka Hadejia, sai a kai ka Doguwa, sai a kai ka Tudun Wada, sai a kai ka Kiru, sai a kai, baka da ikon ka ce ba za na ba. Da ka ce ba za ka yi ba, shine wani abu da suke ce masa insubordination. Wato ka ki biyayya ga ko ka ki biyayya ga doka.
umarni,
To sai ma hukunci akan wannan, kuma doka ta yadda a yi maka hukunci, ko a kore ka, ko a dakatar da kai, ko duk abin. To dai aka kai shi CAS. To daga CAS ɗin nan, yana CAS, sai ya ga ba zai iya zama a CAS ɗin nan ba. Saboda haka sai ya rubuta takarda ya ce ya ba fita.
Gaba ɗaya.
Eh, to fita da to waccan abubuwa da ike yi na harkar addini, saboda haka sai ta sa kuma aka shiga zancen siyasa, ya shiga siyasa, ya shiga siyasa. Dama can na gaya maka ɗan siyasa ne na ƙarƙashin ƙasa. To wannan ta farfaɗo kuma masu addini suka taimaka. To a lokacin gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi baƙin jini sosai, saboda mutane a Kano sun ce sai a yi shari'a 100% irin wadda ake yi a Zamfara.
Zamfara.
A kakkawa mutane, a fifille musu kai, a yanyanke musu hannu, a daura na dauriya. Amma su waɗanda suke faɗin wannan magana ba, su ma suna fita su abun, amma ba za a taɓa su ba, sai a taɓa waɗansu. Ka san mutum ɗan adam ya fi sanya a taɓa wani.
Laifi tudu ba.
Yawwa, saboda haka kawai shikenan, da an kama wani a buge shi, a kama mai giya a mabulala, a kama karuwa a mai kaza. Kuma wasu waɗansu daga cikinsu masu yin wannan su suna neman mata, amma suna son a je a kamo waɗansu a zo a yi musu hukunci, a yi kaza kaza kaza. To Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya ya yi bakin kafa shari'a a wannan lokaci daidai da tsarin mulki da kuma yadda abubuwa suka yi. Mun taimaka, ina advisor a wannan lokacin. Saboda haka sai waɗannan suka zuga Ibrahim Shekarau cewa ya fito takarar gwamna. To ba shi da kowa, ba shi da komai, amma dai ya fito. Yana campaign, yana nuna, yana ana ta dariya saboda ba shi da kowa. Motar nan ma tasa hayaki take yi, ba shi da wanda yake bayansa, sai 'yan tsirarin mutanen nan, sai Allah ne da iya da zai yake bayansa, amma a fili ba shi da kowa, ko kula shi ma ba a yi ba. Waɗanda ake zaton za su yi irin su ɗan Hassan, su ne ake ganin Wato ɗan Aguro, su ake ganin suna da ƙarfi, ya yi accountant general, zai iya yin wani abu.
ɗan Aguro.
Don haka sai aka mai da aka yi shi, aka yi ta yawa waƙa ma, ga Kwankwaso ga Ganduje, mu ba za mu bultu ba, kaza kaza. Ibrahim Shekarau ko magana sa ba a yi. Saboda haka in ya taho dama sai ya zo, salamu alaikum, wa alaikum salam, ya fita daga mota da shi da mutum biyu uku, a gaggaisa. Dan muna gabatar muku da ɗan takarar gwamnan mu ne. To madalla, wannan ne ɗan takarar gwamna, inda aka san shi kuma a gaisa, Malam Ibrahim sannu da ya tafi a da kaji wai takarar gwamna yake. Shikenan sai ana istihza'i, ana izgili. To da aka zo takarar nan, Maganar Kwankwaso baya son shari'ar Musulunci ta yi tasiri ƙwarai a zukatan mutanen Kano. Kuma al'adar mutanen, wato al'adar ɗan adam ne, baya son mutum mai arziki. Inda duk yake mutum yana zaune yana talaka, sai ana tare da shi, amma da zaran ya yi arziki sai a guje shi. Yanzu da mai keke da mai mota da mai babur da za su yi karo, da an zo cewa za a yi mai mota ne mara gaskiya, ko yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Saboda me? Saboda shi ne mai arziki. Ko ka ji ana cewa tafi da rabu da shi, don Allah ba sai ka kula wannan ba, kai da kar ma a yi magana. So shi talaka shine talaka, shine mara kowa, kuma shine zaka tausaya.
A kansa ƙura take karewa.
Yawwa, to don haka sai talaka suka taso suka ce ba sa son gwamnatin Kwankwaso. Muka yi duk abubuwan da ina abin kirki na wannan lokaci aka ƙi gani, aka taho. To sai Buhari, guguwar Buhari ta wannan lokacin ya taho ya ce a zaɓo sa. Saboda haka farin jinin Buhari da ƙiyayyar da ake wa Kwankwaso a Kano sai ta haɗu. Buhari ya tsayar da Ibrahim Shekarau, ya ɗaga hannunsa cewa shine candidate ɗinmu. Wannan ta sa aka zuba ƙuri'a rampant kamar yadda za a zuba Buhari, kamar yadda Buharin ya ci a Kano wajen miliyan 2 da wani abu, haka Ibrahim Shekarau ya ci a Kano saboda Kwankwaso ya faɗi.
Shine lokacin da aka yi ANPP sak.
Sai ne lokacin da aka yi ANPP sak. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau ya zo. To inda aka zo da yake ba gogaggen ɗan siyasa ba ne, bai zo da blueprint na da zai aiki ba. Malam Ibrahim Shekarau sai taho da addini. Wancan abin na addinin nan da yake kwakwalwarsa da wanda aka taho na Hudaybiya, yan Hudaybiya su suka sa shi a gaba, suka ɗora shi akan shari'ar ce ta kawo shi. Don haka manya-manyan jigajigan masu neman a yi shari'ar Musulunci a Kano Su suka kewaye shi, su Malam Umar Sani Fagge, su Malam Yahaya Faruk Cedi, su Malam Ibrahim Khalil, su Muzammil Sani Hanga, su Nura Sani Hanga, su waɗannan su ne suka kewaye gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, su Mahadi, su duk wani wanda zaka kira ya ga dan addini, su suka kewaye gwamnatin.
su suka kewaye.
Saboda haka ya shigo, sai gwamnatin ta kada ɓangaren addini. Don haka da ya zo sai ya dinga yin duk komai irin gwamnatin Sayyidina Umaru, haka suka ce a wannan lokacin gwamnati ce irin ta Sayyidina Umaru. Don haka ya kafa Hizba. Ya tara ana Hizba, amma a lokacin Hizbar ba ta da board, sai kwamati.
Sai ya ƙarfafa ta da
Yawa, su Malam Ibrahim Kabo, Allah ya gafarta masa, su ne a cikin gwamnati. Su duk wani wanda zaka ji shi wani jigo da can yana harkar addini, to Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya kira, ya haɗiye shi. Saboda haka ya kira su, su Malam Isa Waziri, Allah ya gafarta masa, su Na'ibi Suleiman Wali, su Kuliya Alƙali, su waye, duk ya jawo su, aka yi musu mukamai iri daban-daban. Aka yi shura, aka yi shari'a commission, aka yi Hizba, aka yi zakka. Zakkan nan tana da gida nata, wanda zakka mai zaman kanta ce take da gida a Goron Dutse.
Gidan zakka.
Gidan zakka nasu ne, ba na gwamnati ba ne. To amma da Malam Ibrahim Shekarau zo, sai saboda addini sai ya ce a harmonizing, a haɗe su waje ɗaya. Ya yadda ya ƙarfafa, sai a yi kaza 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 kaza. Aka dai mai da gidan zakka, ya kafa su a can. Saboda haka ya dinga ɗaukar kuɗin gwamnati yana bayarwa ana zakka. Yan adawa suka fito suka ce ai ba a gwamnati ba ta zakka, ba a zakka da kuɗin gwamnati, gwamnatin a baitul mali ne. Akwai hanya na da za a taimaka wa talaka da marayu da komai a kuɗin gwamnati, amma ba za a ɗauki zakka a ce za a yi mata zakka ba, ba a zakka da kuɗin gwamnati. Don haka ya rufe idonsa dai, ya dinga ɗaukar kuɗin gwamnati duk shekara yana basu, su kuma suna kiran mutane suna rabarwa. Saka ce idan misali ya sa hannunsa kamar yadda yanzu gwamnoni yanzu suke su ce za su yi empowerment, to su ɗauki kuɗin gwamnati a sai shinkafa, a sai masara, a waye, ko a kiran wani a basu 50,000 50 ko 5,000 5,000 5,000 taimako a cikin baitul mali, ya halatta wannan a gwamnatin Musulunci. Amma da sunan zakka baya halatta gwamnati ta yi zakka ba, dan ba ciniki take ba, ba wani abu, kuɗin al'umma ne a wajenta. Ya ƙi yadda. Saboda haka sai gwamnatin ta karkata harkar addini. Ya zo ya ce a gwamnatinsa policy ne duk ma'aikaci a bashi kuɗin gero, a bashi kuɗin rago in sallah ta yi, kuma da azumi a bashi kuɗin gero, duk ma'aikaci. Kuma shi ya kawo ranar 1 ga watan Almuharram ya zama ranar hutu.
Kamar yadda ake yin 1 ga watan New Year na sabuwar shekara, ranar hutu, to shi ma sai ya ce ranar musulunci 1 ga watan Almuharram ta zama ranar hutu. Shi ya kafa ta, ake yi har yanzu. Saboda haka gwamnatin sai ta kaɗa wato harkar addini. Ya zo ya yi tsangaya, ya ka kiran Professor Bashir Galadanci na yanzu, aka yi masa darakta na wannan, saboda zama masu tsangaya suna da abin nan. Kuma ya ce duk wani mai karatun Alkur'ani, mai hafizi, wato za a ɗauke shi a matsayin mai digiri. Saboda haka aka dinga ba su kuɗi. To wannan gwamnatin sai ta ƙare, gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau a haka. Don haka ba za ka iya ba da wata structure ta ci gaban jihar Kano wadda Malam Ibrahim Shekarau ya kawo ba. Haka ya ƙare, amma mutane sun amfana. Ya sa an ba da mutanen fansho, an ba su kuɗinsu. Da zaran kayan ritaya za a baka kuɗinka.
Ba jira.
Ba jira. So da haka mutane sun amfana a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
An gina ɗan adam.
An gina ɗan adam, ɗaiɗaikun mutane, amma babu wata structure da zaka gani cewa Malam Ibrahim Shekarau ne ya yi ta yanzu, ba za ka iya nuna ta ba. Amma an ka tafi shekara 8 ɗin nan haka yi ta. Shi yasa da ya faɗi, duk waɗanda suke a gwamnatin suka rabu da shi, suka fita. Duk waɗanda suke jigo, in banda wanda suka mutu, duk wani wanda zaka yi, wanda na kirawo na ambato ɗin nan, ba sa tare da shi yanzu. Sun fita sun shiga wata gwamnatin, sun fita sun shiga wata jam'iyyar, sun fita sun abin nan, saboda gwamnatin ta koma wato kuma ya je da kansa. Kuma kamar yadda na faɗa, hankalin gwamnatin gaba ɗaya wato kamar ta koma gwamnati ce kawai ta addini, tunda ya ce da ma gwamnatin Sayyidina Umar. Saboda haka haka ya kare gwamnatin sa.
Amma ta fuskar structure ɗin can da kace da za a ga wani aiki a ƙasa, kamar sai aka dinga cewa manyan tituna da sa fitilu ɗin nan shine ya fara assasa su, da wancan babban titin na biyu ke da na zurar da wasu ɗansu tituna ma da shi ya fara su.
A'a, ai wato idan kai abu ka kuskura ba kai gama ba, wani ya zo wanda ya gama shi ne yi. Ina fatan ka fahimci abin da nake ne. Ai akwai asibiti a nan Zoo Road na Muhammadu Buhari ko wani abin nan, ai shi ya fara shi. Amma tun da ya kasa ya kara, bai karasa ba, ya ajiye. Sai daga baya wata gwamnati ta zo. Ai wannan gwamnatin ita ce take da mallakin sa. Akwai wani gwamnati asibiti ma a Giginyu, shi ma a can unguwarsu ya fara, ya bai karasa ba. Yanzu wata gwamnati da ta zo, saboda haka sai ta mai da shi asibitin kansa. Ai ita ce ta yanzu asibitin kansa na Ganduje ne, ba nasa bane. So idan wato structure ai ta wuce a ce wato titi. Titi dama an daɗe ana titi a garin nan, tun da aka faru ƙasar nan ake titi. So idan titi kawai kai, ba za a kira ka kai wata structure. Ai san ake a ga a yanzu mutumin da ya zo a gwamnatoci za mu zo inda sun kakkafa waɗansu abubuwa. To wannan abubuwan da suka kakkafa a yanzu suna nan ana kallon su. To irin waɗannan abubuwan ake magana. Don haka gwamnatin ta ƙare a harkar musulunci. Ya zo ya faɗi, gwamnati ta fita. Da gwamnati ta fita, sai ya fita daga jam'iyya ma. Aka ɓata, aka samu ɓaci tsakanin Muhammadu Buhari a karo na biyu. Muhammadu Buhari bai ɗaga hannunsa ba, amma Allah ya taimake shi ya ci. Saboda haka wannan ta jawo yake cewa ko da Buhari ma ko babu Buhari ma za su ci, kuma suka ci. Saboda haka shikenan. To da aka faɗi wannan tsakin ya zama da tsakuwa, sai ya fita daga jam'iyyar da ya yi mulki a cikinta, sai ya dawo PDP, sai suka haɗu da Kwankwaso. To nan ma da ike wato ɗan bora ne da ɗan mowa. Saboda haka zaman bai yiwu ba, saboda wancan abin da yake nema i zauna tashi, shi kuma wannan bai yarda da i zauna tashi ba. To wannan ya zama zaman nasu bai ba, ya fita daga jam'iyyar. Saboda haka ya sake komawa. To a wannan farko da aka zo ya samu nasara, ya je ya sai ya zama an ya tafi ya je ya yi sanata. Wannan sanatan da ya dawo, da aka faɗi daga nan gurin, sai kuma ya zama minista. Ya zama minista na harkar ilimi. Ya yi bakin ƙoƙarin da zai yi ya kakkawo abubuwa, ba su kawo ba. Dan a lokacinsa ne aka yi ƙoƙarin a jami'o'i ko waɗansu jami'o'in da suke a nan kwaleji na gwamnatin tarayya a ɗaga su.
Ya ɗaga likafar su.
Su zama jami'a, irin EFCC nan
FCE.
E, FCE ta Kano ta zama jami'a, irin wata a Gwarzo, irin wata a ina ne haka. Duk abubuwa ba su yi ba. Haka dai bai daɗe ba dai ya fita. To wannan sai ya zama tun da ya rabu da mutanensa, waɗannan jigajigan dama na addini ne, ba 'yan siyasa ba ne gogaggu. Saboda haka sai wannan ita ce ta sa kafar kujerarsa ta karye, saboda ba shi da 'yan siyasa. Yanzu ma magana da ake yin, zai magana sai ya ce shura. Kaji magana dai har yanzu akwai addini a ciki. Politically ma in zai magana sai ya ce sai shura ta ce. To su waye shura? In ka kalli shuran sai ka ga ba 'yan siyasa ba.
Ko ya ce Siyasar mu addinin mu.
Yawwa, to kaga abin da ya sa ya yi sanyi kenan. Ya zama da ya zo ya sake dawowa PDP, ya rubuta ai ya samu sanata da tare da Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da aka kafa wannan jam'iyyar. Daga ƙarshe sai ya ga ba zai kai wai ba a bashi mutane ba, ba a yi considering mutanensa ba. Lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso aka kafa wannan NNPP ɗin nan, Kwankwasiya, to ya shiga ana tare da shi suka kafa ta, suka zo aka yi. To sai ya ce ba a bashi mutanen da ya kamata a bashi ba, amma ba an bai sanata. Sai ya ce a ba zai yi ba, na ma fita, na ma koma PDP. Ya sake koma PDP da ya baro. Saboda haka da aka
Wato wannan da yana haska zama ba zai taɓa yiwuwa ba tsakaninsa da shi da Kwankwaso.
Da Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda da ya haƙura da yanzu shine sanata, ko ba zai Kwankwason ba, ba sai sanatansa ba, kuma ya taimaka wanda zai taimaka. Da yanzu waɗannan rigingimin da ake a sanar da zancen harajin nan, in ba shi da ra'ayi da bai kai gudunmawa ba, da yanzu bai taimaka al'ummarsa ba. To amma da yake ba na gaya maka ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne, sai yadda aka ɓata ya rasa kujera, har ma aka zo sai da aka yi rigima akan kujerar cewa ai shi ne, har ya tafi yana cewa a ni ba ni bane, ni fa ba na yi, ni fa na fita, wai kamar ya nuna shi hero ne, wato ga wani jajirtacce. Wanda da ya haƙura ya tafi ya je sanadin sai su bata da Kwankwason. Kwankwason daga sama ya faɗo. Amma dai ba zai fi daina sanata. Yanzu waɗansu daga cikin waɗanda suka ci kujerun ba gashi sun fara rigimar sun rabu ba? To me ya faru? To amma sai ya ƙi, sai ya tafi. Don haka yi bawan bawan, shi baya yi, al'ummarsa ba ta yi, bai kawo kowa ba, sai ya tafi wajen Atiku. Saboda haka aka zo aka yi PDP. Atiku da can a wani lokaci can Kwankwaso ne ya masa jagora. Sai ya zama bai samu nasara ba a 2019. Sai aka ce Kwankwaso bai yi amfani da abubuwan resources ɗin da aka bayar ba, Abba ya taimakawa don su ci zaɓe da kansa a wajen campaign ɗinsa. To sai aka rabu da shi, aka ɗauko Ibrahim Shekarau. Ibrahim Shekarau da waɗansu suka zo aka ƙare, Atiku ya ƙare da ƙuri'a 10,000.
Tarkashi.
Wannan ta nuna cewa Ibrahim Shekarau ba shi da ƙarfi. In dai kai ne a gaba, kai aka sa a gaba, a ce a kanan nan ƙuri'a 10,000, ko kansila ya kamata ya samu ƙuri'a 10,000 a zaɓen shugaban ƙasa. To wannan ta nuna ba shi da ƙarfi, don haka.
Amma wannan bai samo asali daga irin kamar ƙanshin mutuwa da aka zargi shi tsohon gwamna Sanata Kwankwaso ya yi wa PDP ba, ya hana ta rawar gaban hantsi a lokacin, tunda ya fice daga ciki amma ya bar mutanensa su suke jagorancin shi?
Ai siyasa a Kano mutum ake wa. Tun da aka kafa siyasa a Kano mutum ake wa. Malam Aminu Kano in ya tsaye da kare, karen nan cizo. In ya tsaye da ga masu ilimi sun tsatsaya a jam'iyyar M N P M P MPN ta su Shagari kenan. Malami ne ya tsaye da waɗanda ko alu ba su sani ba, da boko da Arabiya, su suka ci. Ai mutum ake wa. Lokacin yanzu da aka dawo Kwankwaso ɗin nan, ana dawo da kafin da can daga farko lokacin da aka to ana guje-guje ana son a kori soja, duk sun ci. To amma da aka taho da Buhari ya zo, ai Buhari ne ya ce a yi sak, aka yi sak ɗin nan gaba ɗaya. Saboda Buhari ɗaukarsa ake kamar daga sama ya faɗo, kamar shi ba uwa ce ta haifar ba, abin da ya faɗa ake yi. Da Kwankwaso ya dawo, aka dinga dawo dawo Kwankwaso, dawo dawo, duk garin nan ya rikice gaba ɗaya. Ai gaba ɗaya hankalin mutane Kwankwason ya tafi, aka yi Kwankwason. Yanzu da aka taho aka sake tsaye da Abba, Abba bai ci ba, aka yi amfani da ƙarfin mulki da na gwamnatin tarayya da na jiha, incumbency da ake cewa, aka yi muna-muna, aka yi wa, aka yi inconclusive, ba su ci ba. Yanzu da suka dawo, kowa sai da ya fahimci tunda Kwankwaso ya zo su za su ci. Duk wanda yake cikin wata jam'iyya ma ya yadda Kwankwasiyan nan su za su ci. Su suka ci. Saboda haka mutum ake wa. Da yana da ƙarfin mutane da an ga ƙarfinsa ne. A yanzu ƙarfinsa aka gani.
An ɗaga shi an ga jinau.
Eh, an ɗaga shi an gani.
Kenan dai ta fuskar siyasa za mu iya cewa shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya fi karkata siyasarsa ga fagen addini.
Addini.
Ba jan gogaggun 'yan siyasa da za su ci gaba
da kuma yin abin da wato constitution da ƙasa da waye yake kai ba. Don haka akan haka ya tafi. Wannan shine Malam Ibrahim Shekarau. Shi yasa siyasarsa a yanzu, ai na gaya maka, duk wanda suka ci amfanin gwamnatinsa ba sa tare da shi duka. In akwai bai wuce to sai yan kaɗan mutanensa ne dama waɗannan, amma ba su da yawa, bai wuce ka kirge su da hannu ba. Amma duk waɗanda suka ci, da wanda suka yi kwamishinoni, da wanda suka yi advisors, da wanda suka yi parastatal ɗin nan na addini, na kaza na kaza, duk ba sa tare da shi yanzu, sai dai a haɗu a gaisa. Yayi wannan ita ce kawai. Kuma yanzu tunda ba shi da farcen susa, aka ga shikenan ba za a yi ba. Amma tunda ya kafa kuma ya shiga sarauta, aka je aka yi masa sarauta ta Sardaunan Kano, ya mutsu fada. Don haka ya fito, kaga yana da mutane na zancen fada, yana da mutane na zancen sarauta, kuma tunda yana da harkar addini, Kano ta addini ce, wannan ba za ta hana yana da mutane tsiraru. Amma an zo siyasa to ba za a yi shi ba. Shi sa ba a yi Wannan shine Malam Ibrahim Shekarau.
Wannan shine Malam Ibrahim Shekarau. To mu je ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje, duk gwamnan da aka yi a Kano babu kamar sa.
To.
Eh.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya.
Ta wace fuska?
Yawwa. Duk gwamnan da aka yi a Kano, Abdullahi Umar Ganduje kafin ya zama gwamna ya fi shi kuɗi. Na soja da na farar hula.
To, ya fi kowanne gwamna da aka taɓa yi kuɗi.
Ya kowane gwamna da aka yi kafin ya zama gwamna. Mai kuɗi ne. Ya fi kowane gwamna ilimi.
Tarkashi.
PhD yake da shi. Na karatu ba na kyauta ba. Ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi digiri na farko, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku. Gogaggen mai ilimi ne. PhD, babu mai PhD a duk gwamnan da aka yi na Kano sai shi har yanzu.
Tarkashi.
Mai PhD, mai digirin uku na kwali, babu mai shi har yanzu sai shi. Gogaggen ma'aikaci ne, ya fi kowane gwamna da aka yi a Kano gogewa a aiki. Ya taso tun da ya gama jami'a, ya tafi ya je malamin makaranta, ya yi malami a Bayero, ya fito sai ya tafi Abuja ya kama aiki.
Ta fuskar aikin gwamnati.
To tun da ya kama aiki yana assistant clerk, ya zama waye clerk, ya zama waye officer, ya zama waye, sai da ya zama director a Abuja. To a Abuja ɗin FCT na Abuja, a nan ne duk kuɗin da ya samu ya samu, saboda a ma'aikatar gidaje yake, ya yi gidaje babu adadi, estate ma yana da ita.
Tarkashi.
Sannan ya yi kuɗi wajen harkar filaye, yana da filaye kama siyar na gwamnati da nasa, ya gigina abubuwa, ya gigina waɗansu. Ya a nan ya saba da wani Onaiya.
Dominic Oneya.
Dominic Oneya wani gwamnan soja ne. To a lokacin gwamnati soja suna mulki, shi yake ministan FCT na Abuja. To kuma suna tare, saboda haka sai to ta nan ya samu, shine front ɗinsa. Shi yake nuna masa abu, tunda ba ɗan arewa bane, bai san yadda abubuwa ba, shi yake abubuwa dai, ta nan ya saba kuɗa kuɗi. To don haka ta nan ya samu kuɗi. To sannan kuma ya fi kowane gwamna da aka yi a Kano yawan shekaru. Eh, duk gwamnan da aka yi a Kano ba mai yawan shekaru irin da Ganduje, da na soja da na farar hula.
Turƙashi.
To da waɗannan muke cewa ba a yi gwamna kamar sa ba. To ko ba a yi gwamnatin da ta lalace irin tasa ba. Duk waɗannan abubuwan ba su yi mara amfani. Ba ita ce duk gwamnatin da aka yi ta soja da ta farar hula. To gwamnatin Ganduje ita ce duk a ƙasa, tare da waɗannan abubuwa da ya haɗa. Yana da shekaru, yana da ilimi, yana da kuɗi, gogaggen ma'aikacin gwamnati. Duk Ba su yi mar amfani
Amma duk waɗannan ba su yi mar amfani wajen yin gwamnatin da ta fita kowa ba.
Eh, sai bai yi gwamnatin da ta fita kowa ba, sai zama ya yi gwamnatin da ta kasa kuma ta kowa, soja da farar hula.
Turƙashi.
Gwamnatin da ta kasa tun da aka fara ta Audu Bako, dama ita wannan babbar gwamnati ce, su ne na farko. Da wanda suka biyo baya, su Sani Bello, su Sabo Bakin Zo, su Rimi, aka taho kan su Audu Dawakin Tofa, sannan aka taho kan waɗanda suka zo a bayansu, sojojin da suka taho da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk an yi su gwamnoni a Kano, duk sun zo sun wuce. Sannan aka taho aka dawo, sannan Kwankwaso ya karɓa, sannan Malam Ibrahim Shekarau ya yi, sannan shi kuma ya yi. To duk waɗannan da aka yi gwamnatocin gaba ɗaya, Da ta soja da ta farar hula ta fi tasa.
To menene dalilin, baba?
Yaya fefe za a auna. Wato bari faɗo wata kalma don ita ce za ta zama matashiya.
To.
Duk gwamnatin da duk abin da ya shafi masifar da ta same mu a Kano, halin da muke ciki a Kano a siyasance, mutum biyu ne suka jawo mana su. Dukkanin abubuwa na Kano, daga Ganduje da Kwankwaso, duk abin da ya same mu a Kano, waɗannan mutum biyu ne suka jawo mana. Ganduje da Kwankwaso. Waɗannan duk halin da muka shiga ciki,
Su biyu nan su suka janyo mana.
su biyu Wallahi su suka tarwatsa mana komai. Rashin tarbiyyar nan su ne, tattalin arzikinmu su ne, harkan mulkin su ne, aikin gwamnati su ne. Duk mutum biyun nan su suka jefa mu a masifar duk da muke ciki yanzu a Kano, da Ganduje da Kwankwaso. Duk wanda bai faɗi wannan ba, to bai faɗi gaskiya ba. To shi Ganduje da ya shigo, ɗauka i gwamnatin Kano gaba ɗaya, kayan Kano nasa ne da na iyalinsa. To akan haka ya gina gwamnati.
Shi kuma nasa salon kenan.
Eh, nasa ne da na iyalinsa. Duk abin da yake a Kano, duk abin da yake a Kano mallakinsa ne, da shi da wa? Da iyalinsa. Kaza ne da 'ya'ya. Shikenan, ba wani wanda yake da farshen susa. Shi yasa ya zo ya kafa gwamnati ya shekara 8. Duk abin da kaga an yi, to benefit ɗinsa ya fi a cikin yin wannan abu ko me shi.
Duk abin da aka yi a ƙarƙashin mulkinsa.
A ƙarƙashin mulkinsa. To
Shi a karan kansa ya fi samun riba fiye da al'umma.
Fiye da al'ummar da aka yi. Eh, ko me ka ɗauka, ko me ka ɗauka. Kuma mutum ne da in kuka yi magana da shi, duk abin da zai gaya maka a baki, to saɓanin abin da yake cikin ransa kenan. Eh.
Hallau dai.
Eh. Sannan gwamnati ce da aka yi ta, waɗansu 'yan tsirarin mutane ne su suke juya gwamnatin. 'Yan tsiraru ne. Da hannun dama za ka kirge su, ba wai sai ka haɗa biyun ba. Kaga wani hannun da nake ɗagawa, to su suke juya gwamnatin, abin da suke so shi za a yi. Don haka kwamishina hoto ne, wani darakta hoto ne, wani famanan sakatare hoto ne. Umarni za a bashi, in ba zai ba a canja shi tafi wani guri. Ba wani kwamishinan da yake da wani sai waɗansu 'yan tsirarin mutane a gwamnatin, su kaɗai ne za a je a ƙulla abu kaza da wane ko da wance, to shi za a yi. Kuma zance ne na ni da 'ya'yana. Haka gwamnatin ta yi ta ƙare. Don haka duk abin da aka yi a Kano da musibar da muka faɗa a yanzu da jauran abin da a yau gwamnatin ne da aka ganta a fili, in ban da shari'a ta ce a daddakatar da abubuwa, a fili ana cewa kwangila da aka yi ta waje kaza da waje kaza, to ga al'adarta. Kwangila da aka yi na waje kaza, ga al'adarta. Ana miƙawa ana karɓa, ana miƙa a hoto. Aka yi hayaniya, majalisa ta karɓa, ta fara, aka wargaza lamarin. Kotu dai yanzu ta ce a tsaya. In ba kotu ta shiga ba, da ina za a je? A fili aka nuna mutane, mutanen garin nan duk sun gani. Kwangila da aka yi na kaga, wato ashe duk kwangilar da za a bayar, shi yasa nake ce maka duk abin da aka yi, benefit din shi ya fi abin da al'umma suka amfana. To yanzu gwamnatin da ta taho a haka kuma ta zama kamar yadda na faɗa, 'yan tsirarin mutane ne zaka kirge su, da mace da mace, da namiji da namiji da namiji, su kenan. Mace da mace, da namiji da namiji da namiji.
Ba za su faɗi ba ne ba.
Eh, in wani lokaci ya zo. Ai na gaya maka, Turawa ce suka yi, ba a zuba, mutum baya zuba kwansa a kwando duka. In kana da kwai guda 100, to kaka zuba su a kwando duka. Dan in ka tafi kai tuntuɓe, a'a, zuba waɗansu ka kai su, ka dawo ka ɗibi waɗansu. Dan in ka an samu hatsari a hanya, kamar tafiya ce.
Ba gaba ɗaya ne kai asararsa.
Yawwa, yanzu ka ɗauki matarka da 'ya'yanka guda biyu ƙanana, ta riƙe waɗansu ta goya wani, ka ɗauke su akan babur, ai hatsari ne. Gidanka ne gaba ɗaya. Da kun faɗi ko wata tifa ta buge ku, shikenan gaba ɗaya an yi asarar gidan. Amma in guda ɗaya ka ɗauka, Allah ya kiyaye wani abu ya faru, ai kaga da waɗansu. To haka ake yin abin nan. To amma su a gwamnatin da ta gabata, na gaya maka, kwamishina, duk abin da za a faɗa, duk abin da za a faɗa, abin da zai gaya maka daban. Kuma approval, shi yasa nake ce da approval yanzu, Abu kaza da an kama masa sai ya ce approve. Kaga ya bada approval. To akwai approval ta hu miliyan ba a biya ba. Eh, kuma wannan gwamnatin da ta gada za ta yi testifying haka. A kowace ministry za ka ga an ba da approval, za a yi gyaran titi kaza, a za a sai abu kaza, za a yi abu kaza, to ya ce approve. Wallahi wani approve din ƙarya ne. Abin da yake so kawai shi zai je a yi daban. Kuma duk abin da aka yi, wani kwamishinan ma'aikatar ayyuka bai isa yi magana da ɗan kwangila ba. Kuma idan an zo council, an riga an saisaito abubuwa, dama an rubuce su. Idan an zo karantawa za a yi minti 1, minti 2, eh, mun riga mun yi magana, wannan ya kawo kaza, an yi abin nan, mun ɗauki nawa ne, saboda haka za a yi miliyan kaza, miliyan kaza nan ba za ka, shikenan, approve, approve, shikenan, sai ce approve, magana ta ƙare. Ba za ka ga ɗan kwangilan ba, ba za ka ga inda kuɗin suka shiga ba, wani abu ba zai zo maka ba, ba za ka yi komai. Haka za a tafi. Dukkanin wanda yi kwamishina a wannan, ko wani kwamishina ya fito ya kareta ni yanzu, saboda ni aka yi gwamnati.
Eh, ka zama kwamishinan a ma'aikatar kula da al'amuran addini a wannan lokaci.
Ta ilimi. Ina kwamishinan ma'aikatan ilimi, wani advisor ne, advisor fa shi ne zai tafi ya je ya kai ɗalibai ƙasar waje, ya yi zance da wata gwamnati ta Faransa ko ta abin nan a Legas ko a Abuja, ya zo su kukkulla a ɗibi mutane a je a kai su. Ni ina kwamishina ba a sanar da ni ba. Scholarship ɗin nan ba su suke yi ba, wannan advisor shi ne yake yi. Ina kwamishina, da na dawo kwamishinan harkokin addini, duk abin da ake na addini a garin nan ba wanda ake yi da ma'aikatar mu. Bari in fito da mutane su gane. Ana ware kuɗi maɗuɗe da azumi, a ce za a ciyar da mutane, ciyar wannan ta azumi. Ba a tuntuɓar ministry, ba za a yi da kwamishinan ba, ba za a tuntuɓe shi ba. Waɗansu mutane ne mutum uku, huɗu, ya ɗana su kwamiti na gida da ake haɗuwa daga gida a zo a yi, a fitar da waɗannan miliyoyin a ce an yi. Ba mu taɓa sani ba. In za a raba shinkafa ga malamai da mutanen gari da waye da azumi, ba a tuntuɓar ministry. Wani mutum ne ake bashi ya je ya rabar, saboda ɗan cikin gida ne, ɗan lele ne, ɗan waye. Idan Kirsimeti ta zo, za a raba wa waɗanda ba musulmi ba, kamar wannan watan da ake ciki, za a raba wanda ba musulmi ba, za su yi Kirsimeti, za a ba su shanu, za a ba su kuɗi, za a ba su kaza kaza daga gwamnati. Ba za a tuntuɓi ministry ba, ci aka yi Ministry for Religious Affairs. Kwamishina ba shi da hannu a ciki. Akwai abubuwa da ake samowa, kujeru daga Maka, a ce za a kai mutane, a ce za a yi kaza, a ce za a yi kaza, su ba da kujera 100, sai a zo, shikenan, sai ya zaɓi wanda yake so, shikenan, a ce a yi kaza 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 kaza, a tafi. Sau biyar, a sau uku aka je, ina kwamishina, ba a ban kujera ne in kira wani ba, ba a ce ministry tsara ba, ban je ba.
Duk da kasancewar ka kwamishina.
Ina kwamishina na addinin Musulunci, za a tafi Maka, mutum 100 mata, mutum 100 maza.
Turƙash.
Haka aka yi. So irin waɗannan abubuwan, to haka kuma a dukkan ministrori za a ga mutum aikinsa ne, amma wani aka ce ya je yi. Amma in rigima ta taso wacce za a ta bakin jini, sai a kauce. Da aka zo rigimar Malam Abdul Jabbari, ai kaucewa yi. Da malamai suka taso suka ce ya zo ministry. Daga ƙarshe ma da aka to kaucewa yi, sai da aka samu credit, mutane suna yabo, sannan aka sake fitowa. Da aka zo, akwai wani gida da Malam Ibrahim Shekarau ya siya, yana can kan hanyar Airport Road. Ya ce ya saye shi ne don a yi gidan saukar wato marayu da waye da waye da waye. Akan haka ya kafa ya siya. Da aka zo, wannan gidan yana nan, makanikai suna nan, an taya gidan miliyan 50, miliyan 100, miliyan kaza, ana son a sayar, ba a sayar ba. Sai ya ɗauka, aka ce ya ba shugaban jam'iyyar APC kyauta. Shugaban jam'iyyar APC wannan na yanzu.
Na Kano.
Na Kano. Sai ce aka ce an bashi. Sai Malam Ibrahim Shekarau ya ce bai yarda ba. Sai je tuntuɓe shi. Da ƙarshe Malam Ibrahim Shekarau yake gaya mu, wallahi kotu zani. Ni da Malam Ibrahim Shekarau ya gaya mu, yace wallahi kotu zani, ba zai yiwu a sai abu da kuɗin gwamnati kuma a ɗauka a ba wani ba, kuma ba a yi abin da aka ce za a yi ba.
Daga ƙarshe dai da ya ga haza, sai ya ce ya yadda a mayar da shi gidan zakka, inda wannan gidan zakka na can ba na gwamnati ba ne. To a mai da shi gidan zakka za a zo. To har aka fara ginin, har aka ƙare ginin, har yanzu ba a tuntuɓi ministry ba, ba a tuntuɓe ni ba, ba a ce in zo ba, ba a ce ya za a yi ba, ba a ce ya za a yi ba. Dan kwangilan ne shi da yake zaton ni ne kwamishina, ya kamata ya zo waje na yake cewa mu aka ba kwangilar wannan, in Allah da muna nan kuma a ma zo je a gani, za mu gani. Na ce tunda gwamnati bata gaya mun ba, dan me ma zan je in gani? Saboda haka ban je ba har aka yi aka kare. Tana yana nan akan titin iya faruwar. Ba dan Malam Ibrahim Shekarau ya yi babatu ba, da yanzu an ba wani shi ya tafi. To haka gwamnatin ta gwamnati ce kawai da aka yi ta. Duk wannan abin da ake faɗa masoya ne kawai za su ce, amma wanda yake ciki ya san haka aka yi. Gwamnati ce da aka kafa ta ba ta da alƙibla. Alƙiblar ita ce shi me yake so, abin da duk yake so, ko me zuriyarsa suke so, to ita shi za a yi. Waɗansu abubuwan sai an tuntuɓa, sai an je an ce sai a gida, sai abin da gida ta yadda. Ko me isar ka, idan gida ba ta yi da kai, ba kwamishina ba, ko me kake yi ba za a yi da kai ba. Wanda ko gida take yi da shi, ko waye shi, da shi za a yi. Shi za a ga yana fantamawa, shi za a ga yana yi, shi za a ga yana yi, shi za a ga yana yi. Akwai wani majalisar dokoki ta wannan lokacin ta rubuta cewa za ta kai ziyara ƙasar Makka, Saudi Arabia, don ta gano yadda ake tsarin Hizba, waye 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 waye. Aka ɗauki speaker na wannan lokacin da mataimakinsa da wani waye da majority leader da wani majority waye waye aka sa. Sai aka zo kuma Hizba a nan, aka ɗauki kwamandan da mataimakin kwamanda da wani waye da wani waye da wani waye da wani waye da kuma ciyaman ɗin abin nan, Shehu Shehu, da shi a ciki, shine ciyaman na Hizba, da Ibn Sina da so aka tarkata aka kawo. Kawai maimakon kaga wannan ai ministry ce ya kamata ta miƙa memo.
Ta shirya komai da komai.
Eh, ta kuma miƙa memo ɗin da za a yi zuwa majalisa ko a executive council. Muna zaune kawai sai ga sakataren gwamnati ya karanta, ana buƙatar za a tura waɗannan, za a ba su miliyan kaza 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 kaza. Wani daga cikin kwamishinoni da aka gama karanta, wani daga cikin kwamishinoni ne ya miƙe ya ce, "A'a, abin mamaki, ya za a yi tafiya Saudi Arabia akan harkar Hizba, amma kuma ba kwamishinan religion bane zai kawo memo din? Sannan kuma abu na biyu, babu shi a ciki." Wannan kwamishinan yana nan yanzu, ya sani, duk wanda suke council din sun sani. Shikenan sai ce shikenan, approve, a sa kwamishinan a ciki. Ni kenan. Kaga ya bada approve, aka rubuta, aka bada extract, aka yi komai, aka kare. Kawai ba a je ba, tafiyar ba a yi ta.
Ba ta yiwu ba.
Ba ta yiwu ba. Sai su majalisa suka rubuto wa sakataren gwamnati cewa a biya su kuɗin su. Sai gwamna ya approve. Ka san yan majalisa ana tsoron su, idan suka kawo abu sai a yi. Saboda haka sai ya approve, ya ce a biya. Sai aka biya, dukkan su aka biya. Wane miliyan 1, wane kwamanda miliyan 1, shehi shehi miliyan 1 da dubu ɗari kaza, mataimakinsa miliyan kaza, shi speaker miliyan 2, wane kaza kaza kaza. Ni nawa miliyan 2 da 500 ba a bani ba har yau. Sai na ji an biya. Da aka biya, tunda shehi shehi namu ne, sai na tambaye shi, na ce, "Aka maka lawo, na ji an ce an biya." Sai ce, "Eh, wallahi mu na zaune sai aka ce mana mu zo mu karɓi kuɗi. Saboda haka shine muka karɓi kuɗi muka zo muka. Ni ban san wallahi babu kai a ciki ba, ai kai a gwamnati kake, amma mu na Hizba aka bamu. Dan haka Ibn Sina ya zo aka kira mu, muka tafi, aka je aka ciccire mana. Na ce, yanzu dai duk kun karɓi naku?" "Eh." To ni ba a bani ba. Shikenan, na gaya wa gwamnan, har yau na yi masa tini ya fi so 10, kuɗi na ba ni ba a bani ba, sai a lahira.
To ko wannan shine yasa kai zuciya ka rubuta takardar ajiye aiki?
A abubuwa da yawa, in ka kalli waɗannan abubuwan, ai abubuwan da yawa ba kan kuɗi ba ne. Ai ni kan kuɗi ba za a ji ni ba. Abubuwan da ake ne ba daidai ba ne.
To a wannan gaba ya kamata a yi, tunda musamman ka yi aiki da shi a matsayin kwamishina, shi Ganduje. Ya kamata ka gaya wa mutane sirrin abin da kake faɗa mana a wancan shiri na Bakon Mako da ya sa ka rubuta takardar aji aiki, ka rubuta wasu dalilai masu yawa ka miƙa masa.
A na gaya maka.
Yanzu ma ba za su faɗi ba?
Eh, a ba faɗuwa ne ba za su yi ba. Ni a baki na in ka ce ban faɗa abu ba, ai bai zo ba ne. Wato ba shi da amfani ne in ka faɗa. Fitar ita ce amfanin. Na aje gwamnati, na ajiye. In an tamu wani kwamishina da ya taɓa barin aiki, to ni ma ina daga ciki. Amma dai a ce mutum yana kwamishina ana yi da shi ba ba a yi da shi ba, ya fita daga gwamnati, ai wannan wani abu ne, wannan ma ya isa saƙon. To kuma in zo yanzu bayan waɗannan abubuwan da in ce ai saboda an mun kaza ne, saboda an mun kaza ne ba, kawai ana yi ba daidai ba. Yanzu ma kuma na faɗa abin da ake yi ba daidai ba. Gwamnati ce aka yi ta ta family. Saboda haka dukkanin abin da aka yi, ko zai amfana al'umma ko ba zai amfana al'umma ba, matuƙar family su za su amfana, za a yi. A yau cikin family din ma akwai wanda yana ƙara yana cewa ba daidai ba ne. A ma da aka haifa yana cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don haka haka aka yi gwamnati ta tafi kuma a cikin
Amma wata magana guda ɗaya da ka faɗa, baba, don mu yi wa lamarin adalci. Ka ce duk aikace-aikacen da aka gudanar a ƙarƙashin wannan gwamnati, shi gwamna ko iyalansa su suka fi amfana fiye da al'umma. Manya-manyan ayyuka ma da ake gani ga manya-manya wanda aka samu.
da Gadoji da ƙarasa asibiti da duk waɗannan abubuwan da aka yi, duk abin da aka yi, to sun fi amfanuwa da al'umma.
Duk girman aikin da kuɗin da aka kashe a cikinsa.
Girman dama ba za a yi ba sai mai girman aiki. Sun fi amfanuwa.
Me yasa kace sun fi amfanuwar to, baba?
To kuma wannan abu
Kuɗin da ake fitarwa idan ya kai naira miliyan 5, kana nufin su miliyan 3 suke ɗauka? miliyan
A ba zan ce miliyan kaza ba tunda amma dai sun in kaga an yi abu to sai za su amfana. Ni abin da zan iya faɗa shine gashi dai an nuna cewa ayyukan da ake yi gashi ana kawo return. Ga wani yana miƙo return nan a dala ana gani, wannan zan iya faɗa duniya ta ji tunda an gani. Amma wancan tunda ba da ni aka yi ba, ni dai kawai na san an yi, amma ba zan iya cewa ya karɓi miliyan kaza a waje kaza, a'a, amma dai madogara ga ayyuka da aka yi ana kawo return. Aiki na guri kaza ne wannan to.
Saboda haka duk aikin da aka yi dai sun amfana a ciki, amma ba sun fi amfana fiye da al'umma ba.
Ai amfanin al'umma me? Ai ba za a yi ba sai al'umma za ta amfana. Ai akwai abin da ya kamata a yi wanda al'umma za su amfana. Yanzu hanyar da ta tashi na ɗan dinsha ɗin nan, idan an yi shi al'umma ba za ta amfana ba? Bai fi yin gada ba? Gadar da aka yi ta nan ta Ali bin Abi Talib, waccan hanyar da mutum miliyan nawa ne a harkar hanyar ɗan dishi da za ta fitar da kai can. Yanzu unguwar Dabai, hanyar nan ta unguwar Dabai, mutanen da in kai hanya ka fito da su ka raya su, wannan bai fi amfani ba? To irin su muke nema a ce ga hanyoyi waɗanda suke al'umma za su amfana, amma ba a yi ba. To in an zo ana yin waɗannan luxury wanda ko da su ko babu su, an hana wucewa ne lokacin da kafin a yi gada? Ana wucewa, amma ga mutum abin da ake nema. Shi sa muke cewa in kaga an yi wani abu can, to an yi abin da za a amfana sama da al'umma, amma al'umma a can shine kuma yanzu a local government nawa ne suke neman link na gada tsakaninsu da kaza don su fito da kayan abinci? Local government nawa ne suke neman hanya titi wanda zai fito da su titi? Duk local government din da suke yanzu ka je nan, duk local government din da suke a jihar nan suna buƙatar wannan. Me yasa ba a tafi can local government nan an je an yi ba, tunda al'umma ne za su amfana, kuma akwai al'umma a can kuma da ƙuri'ar su? Sannan in ka tafi nan Dawakin Rimin Gado, wannan local government ɗin ta Rimin Gado, ba abin da suke da buƙata irin ruwa. Akwai wani gari da muke zuwa, sunansa da wani babban malami, malami ne ko wani ɗan boka ko wani mushriki a gurin da. Wani ɗan gari ne, in ka je Rimin Gado sai ka saka a ɗauke ka abin nan zuwa ɗan garin Malam Muhammadu na wani abu suke kiransa. Billahi la ilaha illa huwa, ruwa, wato ka san kwalbar magani wacce maganin tari.
Haka.
To in ka samu wannan aka baka wannan, an baka ruwa. Eh, cikin wannan ba moɗa ba fa.
Haka ruwan yake da daraja a garin?
Eh, sai sun yi tafiya doguwa. A nan ƙasar Bichi an yi magana da waɗansu mutane waɗanda suke kwana, sai sun yi tafiya ta mil 9, mil 10 su zo inda rijiya take, kuma su kwana 2, 3 ba su samu ruwan ba, saboda ruwan a karface yake. An nuna su a talabijin, wata talabijin ta je ta hira an watsa a Bichi. Wannan bai fi ga al'umma? To.
Irin wannan suna nan da yawa a local government. Kaga shi yasa muke cewa abin da za a yi amfani al'umma ya fi abin da za a yi kanan nan. Mun ayyuka sun cika, duk wani aiki da za a zo ya wannan kanan ɗazu ne. Mutanenmu na karkara su ne suka fi samun wato buƙatar a yi musu ayyuka. To ba yi ba.
Saboda haka a dunkule dai, wane ne Ganduje ta fuskar mu'amala da mulki?
Shi abin da ya iya, in ana wato ya iya gaida mutane, zai je ta'aziyya, in zai je jana'iza ma sai ya je, yana gwamnan a tafar da shi har makabarta. Zai je gaisuwa, zai je dubiya asibiti.
Kamar dai Shekarau.
Zai shiga maganar ka kamar yadda Shekarau yake. To wannan in za ka yi mu'amala da shi ta fili, yana da kyawun mu'amala irin wannan, ya shiga cikin harkar ka. Amma a gwamnatance, in ba shi zai amfana ba, babu abin da za a yi ko me shi.
Wannan shine.
Kuma a siyasa wato ɗan kama karya ne shi ma na nuna sarki. Eh, ai mafiya yawan mutanen da suka rabu da shi akan sun fito takara ne, an ƙi, an ɗauki waɗansu an ɗora musu. Yanzu chief of staff yanzu yana nan kwamishinan ko me yake yi a yanzu, daga Makoda, shi yake cin Makoda, su ne 'yan siyasar Makoda, su suke kaza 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 kaza. Sai ya fito zai yi ɗan majalisa, har an taho an taho an taho, sai aka zo aka ce a'a, Cidari yana speaker a Kano, shi ne zai hau kujerar ba shi ba. Wannan ita ce ta jawo suka ɓata, ya ma fita ya shiga ANPP, NNPP, Kwankwasiya. Kuma yanzu aka kafa gwamnati aka yi ma kwamishina. Akwai Nura Ɗan Kadai, yana kwamishina, an ce ya yi haƙuri, a Doguwa shi ne zai dinga yin, yayi ɗaya yayi biyu. To local government biyu ce take kawo ɗan majalisar, da Doguwa da Tudun Wada. Suka je a tun da kayi kuma mu ma Tudun Wada a bari mu yi. An ce a ya je so ɗaya, ya je so biyu, ya je so uku, ya je so huɗu. Aka ce an yi alkawari kamar yadda Nuran yake faɗa, ku bari wannan, do Allah do Annabi ku bar maganan nan, in Allah ya kai mu aka juyo, to ba shakka ba zai yi takara ba, ko za ku yi. Eh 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 eh, suka haƙura a 2019. Sai kuma aka taho yanzu 2020 wannan da aka yi, sai aka ce a dan ne zai kuma tsayawa. Sai rudan ka da ya ce a uban kuturu ya kaɗan wallahi, ai ga alƙawarin da muka yi. To wannan ta sa su Nura ɗan Kadan da shi da mutanensa suka fice daga jam'iyyar, su ma suka koma suka je suka haɗe da su Kwankwaso, suka yi Kwankwasiya. Yanzu shi ban san abin da aka yi masa ba, ina dai ganin sa da yana tafiya wajen aikinsa da ya saba yi, dama can ɗan kasuwa ne, yana harkar kasuwancinsa. Saboda haka Nura ɗan Kade ko amman mukami ko ba ba, ni dai ban ji ba. To ba dai mukamin ba.
Shi ma dai abin da ya janyo rabuwarsa da Ganduje.
Abin da ya jawo kenan. To haka akwai na Dawakin Tofa, shi ma wannan ce ta ja. Irin waɗannan suna nan. Aka ce ba zai tsaya ba, yayi rep, yana rep, yana rep, sai aka zo aka ce a ɗana na ciki na shine zai tsaya. Ca ai ni to a fito a firamare mana, a ɗana ne zai tsaya. Wannan ta sa shi ma ya fita daga APC ya tafi Kwankwasiya, kuma ya ci ɗan majalisar, ya tafi yanzu yana can yana majalisa a Kwankwasiyarsa. To suna da yawa. Saboda haka sai ya zama wato duk inda ka kai da isa, in an zo kamar yadda ake cewa shi kadai ne zai ce wane da wane za a zaba. A gidan gwamnati ake zuwa a zauna a yi, wane ba zai tsaya ba, wane zai tsaya, wane muka tsayar. Da shi da Abdullahi Abbas da Murtala Sule Garo da waye, su suke haɗuwa da mutane, su za su kawo wanda za a tsaya, su za su ce wane ne zai tsaya.
Su Waɗannan su ne wani da wani da wani da kace da kuma.
A wancan kuma akwai can wanda da ake abin nan. Ashe a jam'iyya ce, mulki kuma na mulki daban. Za mu zo mu faɗi su wane su wane su wane nan fa, kar ka ɗauka cewa ba za mu faɗa ba wallahi. A ba shari muka yi ba. To waɗannan an zo zancen kafa gwamnati, to waɗannan suke zuwa. Deputy gwamnan nan bai isa magana ba, wanda ya yi masa deputy, waye ya sunansa? Gawuna.
Nasiru Yusuf Gawuna.
Nasiru Yusuf Gawuna, billahi lazi la ilaha illa huwa, yadda kaga tinki haka yake jansa kawai ake, ba zai iya ba ya iya fitar kitse a wuta.
To amma bisa al'ada dama mataimakan gwamnoni ai dama ba a ba su wata dama da suke iya dama su masu shago.
Lokacin da aka yi da Kwankwaso da Ganduje, Ganduje ya samu dama, Kwankwaso ya ba shi dama. Za mu zo. Eh, Kwankwaso ya ba shi dama. Abubuwan da ake komai da shi ɗaukar haɓa malam, ba kowane deputy bane baya samun dama, amma shi dai wannan bai samu dama ba. Saboda me? Saboda ba shi ake son yayi ba, wanda ake son yayi daban. Aka taho aka zo aka a
To kenan dai Kano bata iya samun riba da za ta iya kirgawa ba a dalilin mulkin Ganduje.
Eh, ba za ta iya ƙirga shi ba in ba banda wato banda kwamacala da aka zo aka abin ai su wa yake da suna Ririn, a shi ma rigimar da ta faru kenan. Aka ɗauko wani gardi.
Gardi kuma?
Gardi sosai, gardi. In ka ji gardi, ba malamin allo ba kenan, malamin arabiya. Bai yi boko, bai taba sanin, bai taba shiga makaranta ABCD ba. Aka ɗauko shi aka ce shi zai yi. Ririn ya ce yanzu ni ina ɗan majalisa, na yi ce abin nan ɗin speaker, na kuma yi, na yi waye, na zo ina ɗan majalisa, yanzu zan tsaya? A ce ba za ka tsaya ba, wannan gardin za mu tsaya. Aka tsaye da shi, ya ce to wallahi uban kuturu ya yi kara. Ya shiga organization, ya shiga, ya shi ma ya dawo ya shiga Kwankwasiyan nan. Suka zo suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya ci, yanzu yana majalisa. Kawu Sumaila daga farko an yi irin waɗannan. Saboda haka aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, ya ci zaɓen. Aka ce a aka kiran wani ɗan Dambazau, ɗan gidan Dambazau, waye waye, aka ce shine ya tafi. Aka sake dawowa, aka ce zai tsaya, aka ce ba zai tsaya ba. Ya ce to wallahi uban kuturu ya kaɗan. Shi ma Kawu Sumaila ya fita daga jam'iyyar, ya tafi APC nan, kuma gashi ya ci sanatan.
Ya tafi NNPP.
Ya tafi NM. Ka bari in faɗi Kwankwasiya, Kwankwasiya ce take ci malam, ba wata NNPP ba. NNPP ba sun rabe gida biyu ba yanzu, akwai mai kwando, akwai mara kwando.
Ai yanzu ma an ce ma babu jam'iyyar ko?
Au, babu ita ma?
To an ce mai kayan marmari ita ce ta su Benefit.
To kaji ko? To.
Saboda haka Kwankwasiya ce ma take ci.
Malam, Kwankwasiya ce take ci.
To masu kallo da sauraron mu, ai lokacin namu ya kusan ƙarewa.
Ko ya kusan ƙarewa, ba kira wani kai ba?
Haka.
Ai akwai waye ya sunan unguwar na Sharaɗa.
Haka.
Kawu waye Sharaɗa, ɗan majalisa. A shi ma zuwa ya ce zai tsaya, aka ce ba zai tsaya ba. Ya ma fita ya ce shi takarar gwamna zai yi. Ya zo yi takarar gwamna bai ci ba, ya kama hanya ya tafi. Wannan dai a taƙaice waɗannan rigingimu su suka haifar mana da abubuwa, su ya zama wato mutukar ba Ganduje kake bi ba, kai ba mutum bane. Kuma in kana bin sama dai ka tsaya a taka ka, a taka ka, a taka ka, sai abin da aka ce zauna zauna, tashi tashi.
To.
Wannan ita ce.
Haka shi ma Gandujen yake.
Eh.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda muka samu waɗannan tarihi wadda ba mu ƙarasa ba shine na tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A biyo mu a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, Dr. Muhammad Tahir Adamu zai buɗa, saboda a yanzu dai lokacin mu ya riga ya ƙare.
A me yasa ka bari lokacin ya ƙare?
Eh, lokacin bayanin naka ne ya faɗi shi.
Ba, mutane A dan me ya ka tsaye da ni da na ce duk ai to yanzu sai kake da lokaci?
A ba masu sauraro haƙuri ba sai Allah ya kai mu mako na gaba sai mu ɗora akan shi Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
A'a, wannan Kwankwasiya kamun.
Eh.
Da gangan ka kawo ni nan dan dama ka riƙe can mutane su ji na faɗi wancan, na faɗi wannan, na Allah ya kai mu, Allah ya ara mana rai.
Amin ya hayyu ya qayyum. Masu kallon mu, Ibrahim Isaac dan Uwarno nake sallama da ku tare da fatan za ku biyo mu a mako na gaba domin jin wane ne Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta fuskar mulki da mu'amala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.